Bayan an baiwa Lionel Messi kyautar mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, manema labarai sun tattauna da kocin Real Madrid Carlo Ancelotti, inda ya ce, "Gasar cin kofin duniya na da matuƙar muhimmanci. Gasar cin kofin duniya ta nuna cewa Argentina ita ce ƙasa mafi kyawu a ƙwallon ƙafa. Kuma kyautar mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa abu ne da aka saba gani kuma ya zama na al'ada ga Lionel Messi." Haka zalika, Emi Martinez da kocin ƙasar Argentina Scaloni sun yi nasarar lashe gasar cin kofin duniya a tarihin rayuwarsu. Ancelotti ya ce, "Ina taya su murna." Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan gaban Fulham Aleksandar Mitrovic mai shekaru 28 a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Todo Fichajes ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa Atletico Madrid ta ba Luis Enrique kwantiragin shekaru 3 domin kasancewa kocin ƙungiya a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma rahoton ya ƙara da cewa za a yi yarjejeniyar ne kawai idan kocin ƙungiyar Diego Simeone ya yanke shawarar barin kulab ɗin, kamar yadda Football Espana ta rawaito. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi tsohon kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG da Tottenham Mauricio Pochettino yayin da suka fara shirin yin rayuwa ba tare da Graham Potter ba, in ji Football Insider. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Kieran Tierney na Arsenal zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Caroline Live ta rawaito. Wani rahoton ma dai ya bayyana cewa Atletico Madrid sun amince da sharuɗa don ɗaukar ɗan wasa Caglar Soyuncu lokacin da yarjejeniyarsa ta Leicester City ta ƙare a bazara. Haka zalika, rahoton ya ƙara da cewa kulab ɗin na Sifaniya ya kuma tattauna kan ɗaukar ɗan wasa Adama Traore, wanda shi ma kwantiraginsa zai ƙare a bazara, in ji 90 Min. Wani labari ya bayyana cewa Manchester City na tunanin zawarcin ɗan wasa Mateo Kovacic a wannan bazarar, wanda kwantiraginsa ya rage shekara guda a kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji Telegraph. A nan kuma an bayyana cewa Manchester United ta ci gaba da sha'awar cinikin ɗan wasan gaba na Ingila da Tottenham Harry Kane, wanda kwantiragin Baturen zai ƙare a shekarar 2024. Rahoton ya ƙara da cewa hakan na nuna cewa yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ba za ta yi wahala ba kamar kakar wasan da ta gabata, in ji Football Insider. An bayyana cewa Borussia Dortmund da tsohon kulob ɗinsa RB Leipzig suna zawarcin ɗan wasan tsakiya na Liverpool Naby Keita, wanda ke shirin zama ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Bild. A wata tattaunawa da yadda manema labarai, Alexis Mac Allister ya bayyana cewa a halin yanzu yana jin daɗin rayuwarsa a ƙungiyar Brighton kuma baya tunanin makomarsa ta gaba, kamar yadda jaridar TyC Sport ta bayyana. Ɗan wasan na tsakiya na Argentina ya ƙara da cewa, "Ina son ƙungiyata ta gaba ta kasance a gasar Premier League ko da zan bar Brighton," in ji Mac Allister. A nan kuma tsohon ɗan wasan gaban Atletico Madrid, Manchester City da ƙasar Argentina, Sergio Aguero ya bayyana cewa lokacin da yake wasa yake taka leda, mahaifinsa bai taɓa gaya masa cewa yana ƙoƙari matuƙa wajen taka leda da kyau ba. Amma ɗan wasan ya ce lokacin da ya yi ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa, mahaifinsa ya shaida masa cewa shi ne fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa da ya taɓa gani a rayuwarsa. A cewar jaridar Sar Deportivos, Real Madrid na sa ido kan matashin ɗan wasan Celta Vigo mai suna Gabri Veiga mai shekaru 20 ɗan ƙasar Sifaniya idan ƙungiyar ta Santiago Bernabeu ta gaza samun ɗan wasan tsakiya na Borussia Dortmund Jude Bellingham. Borussia Dortmund na son a biya ta euro miliyan 150 a kan Jude Bellingham, sai dai kuma rahoton ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta iya ɗaukar wani ɗan wasan tsakiya akan wannan maƙudan kuɗaɗen ba. A nan kuma Sadio Mane ya bayyana cewa ya haɗu da ɗan wasa Cristiano Ronaldo a Mallorca bayan ya kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sadio Mane ya ƙara da cewa Ronaldo ya taya ni murna kuma ya faɗa min cewa babban mataki ne na ɗauka na barin Liverpool na koma Bayern Munich, in ji jaridar Mail Sport. A wata tattaunawa da aka yi da shi, ya bayyana cewa Real Madrid za ta zama gidan Eder Militao na tsawon shekaru, in ji wakilinsa. Wakilin Eder Militao mai suna Ulises George Ya bayyana cewa Real Madrid na jin daɗin aikin ɗan wasan bayan na ƙasar Brazil, kuma ƙungiyar ta Santiago Bernabeu za ta kasance gidan ɗan wasan bayan na tsawon shekaru masu zuwa, kamar yadda wakilin nasa ya bayyana a manema labarai. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiya ta masu zuba hannun jari a ƙwallon ƙafa na Amurka za su karɓi Inter Milan, kuma matakin farko da suka yanke shine ɗaukar Jurgen Klopp a matsayin koci. Bayan jita-jitar da ke fitowa daga Italiya na ɗaukar Jurgen Klopp zuwa Inter Milan, sai dai kocin na Jamus ya yi iƙirarin cewa yana da daraja kuma tare da ƙa'idoji, haka zalika kuma bai yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba. Wani labari ya tabbatar da cewa Raheem Sterling ka iya yin watsi da duk wata sha'awar zawarcin Arsenal a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ɗan wasan gaban na Ingila zai yi yaƙi gun neman gurbin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda Talksport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Erik ten Hag aƙalla yana son sanya hannu kan manyan 'yan wasa guda biyu a Manchester United a bazara, tare da sanya hannu kan Victor Osimhen na Napoli da kuma Muhammad Kudus na AS, kamar yadda jaridar Mens ta bayyana. A wata tattaunawa da manema labarai suka yi da shi, Lionel Messi ya bayyana cewa nasarar lashe gasar cin kofin duniya ita ce mafi kyawun abin da ya faru a cikin rayuwata. Godiya ga Allah wanda ya taimake ni na ci nasarar lashe gasar bayan shekaru da yawa ina ƙoƙarin ganin hakan ya faru. A nan kuma, a wani binciken tarihi da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa tsohon ɗan wasa Just Fontaine ya ci wa Faransa ƙwallaye 13 a wasanni shida da ya buga gasar cin kofin duniya a shekarar 1958. Babu wani ɗan wasa da ya zira ƙwallaye da yawa a gasar cin kofin duniya guda ɗaya kamar sa. A matakin rukuni, Fontaine ya zira ƙwallaye uku a ragar Paraguay, sannan biyu a ragar Yugoslavia, ɗaya a kan ƙasar Scotland. A lokacin ana buga gasar cin kofin duniya babu wasan zagaye na 16. A wasan dab da na kusa da na ƙarshe, ya zira ƙwallaye biyu ne a ragar Iceland ta Arewa. Haka zalika a wasan kusa da na ƙarshe ya zira ƙwallo ɗaya a ragar ƙasar Brazil. A wasan neman matsayi na uku kuwa ya zira ƙwallaye huɗu a ragar Jamus ta Yamma. Wannan ita ce gasar cin kofin duniya kawai da ya buga. An tilasta masa yin ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa yana da shekaru 28 saboda yawan rauni. Fontaine shine ɗan wasa na huɗu a jerin 'yan wasan da suka fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin duniya na FIFA, bayan Gerd Muller wanda ya zira ƙwallaye 14, da Ronaldo Nazario wanda ya zira ƙwallaye 15, da Miroslav Klose wanda ya zira ƙwallaye 16. A halin yanzu Just Fontaine yana da shekaru 88 a duniya.